A ‘yan uwa, ga wani sirri da na ƙara kawo mana, alfarman shugaba alaihi salatu wassalam. Duk wanda ya wannan aiki zai wa Allah godiya, domin sirri ne wanda sai da muka jarraba muka tabbatar da ingancinsa, kuma muna haɗa wa mutane. A ‘yan uwa, in yau ne farkon ganin ka wannan bidiyo namu ko wannan account namu, ka yi following, sannan ka yi liking, sannan ka yi sharing wa ko da mutum 15 ne, ka tura wa ‘yan uwa, domin in kai ba za ka yi ba, su za su yi amfani da shi. Alfarman shugaba alaihi salatu wassalam. Sirri ne mai sauƙi. Me ake yi? Shine ana wato rubuta tabbat yada abi lahabin wa tabba zuwa ƙarshen sura ƙafa wato 70, sannan a samu lemun tsami guda 41, a samu sabon tukunyan ƙasa babba, sannan sai a yanka wannan lemun tsami ciki biyu, ana zuzzuba su a ciki, a mammatse ruwan a zuba a cikin tukunyan. Sannan a kawo ruwan rubutun tabbat yada ƙafa 70 da aka wanke a zuba a ciki, sai kuma a samu garin bindiga. Garin bindiga wato irin bindiga na maharba wanda ake mata ɗuri kamar wani gari kamar toka. In kuka tambayi maharba masu farauta, za su iya ba ku garin ko ku saya a wajensu. Haɗin garin na da wahala ne, shi yasa gwamma ku saya a wajensu. Ana haɗawa da saiwan tumfafiya da farin wuta da kuma su haɗe-haɗen da yana da yawa, kuma akwai wahalan dakawa. Gwamma ku ba su ko 2000 ko uku karɓa. To bayan kun sami wannan garin, shi ma za ku zuba shi a cikin tukunya, sai a ɗan ƙara ruwa, sai a samu ko wani ciyawa ko marfin tukunyan a rufe kan tukunyan. A bari in ya kwana ya yini, da daddare in za ka kwanta bacci, ka ɗan ɗebi ruwan kaɗan ka shafe jikinka da shi. Bayan ka shafe ya yi kamar minti 15, sai ka je wato ka yi wanka, sai ka je ka samu ruwan ɗumi ka wanke. Wallahi in maƙiyi ne sa ka a gaba ko iska ko wani matsalar da baka sani ba, wallahi sai ka ga bayan shi. Kowane matsala ya dame ka, alfarman shugaba alaihi salatu wassalam, za ka warware. Ana wankan ne na kwana 7, ko in ce ana shafawa na kwana 7. Kullum ka shafa, in yi minti 15, sai ka samu ruwan ɗumi ka je ka yi wanka. Haka ake yi kullum har kwana 7 a jere. To duk wanda ya wannan aikin, in dai sihiri ne ko kullewan harkoki ko rashin ci gaba ko wani matsalolin jinnul ashik, duk wani matsala na sihiri zai warware. To a nan za mu dakata, sai a yi sharing, kar a manta da liking. Masha Allah.